آله حق قدره ومقداره العظيم. لبيك يا رسول الله.
لبيك يا رسول الله.
لبيك يا رسول الله.
لبيك يا رسول الله.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. To alhamdulillah, kamar yadda ɗan uwana wanda ya zauna yanzu ya mana jawabi ya taya murna cewa wannan taro ashe Allah ya anan za a yi shi. Hakika dalilin wannan taro shine lokacin da aka samu hayaniya a Kano na wani wanda ya taɓa jami'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kuma cewa ai sun gama ma da yan bidiya, wata yan dariƙa sun gama da mu a Kano. Saboda haka da yawan ganinsa a ƙarshe yan uwa ƙarƙashin shi Shehu Tasiu ya suka ce, ah, ya za a ce haka, a ce Kano dai garin Kano, a ce wai a ce wai an danne yan ɗariƙu. Sai suka yi shawara tsakaninsu cewa ya kamata a yi wani taro na gangami a nuna wa mutane cewa fa Kano har yanzu tana hannu sufawa ne, mutanen Allah. To da suka gayyaci ko ina suka sa rana, kaga su na su hudun nan biyar na su suka shirya. Mu kawai sun mun je ne don mu ji tsarin da suna an ci annabi, mu ji mu taya su tsarin da suka yi niyya, Allah ya saka musu da alheri. Har abin da ya faru ya zo ya faru, aka rasa yadda za a yi. Alhamdulillah, Allah ya yi dalili ta nan za a yi magana aka soke shi, saboda hukuma ta nuna cewa bata san tsarin ya tsarin yake ba. Don su sun ɗauka kamar yadda muka yi abocin nan na yanzu. Yanzu shekaran jiya kawai muka zo muka ce mu yi aboci, ba ma wanda muka gaya wa, saboda mun san garin lafiya ne, za a yi lafiya kuma a gama lafiya. Kuma wanda za a yi saboda shi manzon Allah ba abin da zai faru. To abu ya ko ya faru da dai ba a son a yi magana wani lokaci, amma wannan kira ne ga 'yan uwanmu sufawa su gane halin da ake cikin halin Muhammadawa. Mun sani cewa muna da yawa, maganan ma da suke wata dan cokali na cikin al'umma, amma mu tafiyoyin mu akwai ladabi a ciki. To amma in wannan abu ya taso, a riƙa rufe ido, a cire duk wani tunanin da ake yi, a yi abu saboda manzon Allah. Kar ka zamo wanda zai zama hanya wanda zai hana irin wannan alheri. Yanzu ba abin da ba, yanzu sai ya zama cewa taron da ya kamata su yi a Kano, abun kunya, ‘yan uwansu sufawa su suka gaya hukuma ba su yadda a yi taron ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su shugabanni a can Kano, ‘yan uwanmu su suka nuna cewa wai taron ba su yadda ba su sauke ba. An ce annabi Muhammadu. To wannan kira ne dan Allah irin wannan abun ya tashi. A mance komai a nuna abin da ya sa ka kira wannan taro. Yawmur Rasul suka kira tun daga waɗansu sun taɓa janibin manzan Allah. Janibin annabi ba wajen taɓawa bane a wajen Allah. To mu zo mu tuba wa Allah, mu fito mu ce mu kan ba ma cikin, mun yi bara'a da wayannan mutanen ya Rasulullahi. Mu masoyanka ne ya Allah, mu masu kaskantar da kai ne, masu ladabi ne. Saboda wala tuna ma fa'ala sufaha'u minna, Allah kar ka kama mu da wayannan wawaye da suke magana kan annabinka. Dalilin shirya wannan taro kenan. To amma haka Allah yayi kamar yadda ya faɗa, Allah ya kawo mana sirrin, ya zo mu ne a nan Bauchi za a zo a yi. Har muke cewa ta zamo Asmatu Tijjani, Asmatu Faida ɗin mun karɓa. Kyau ne faɗa. Ai Asmatu Faida wata duk Najeriya ne faɗa. Amma inda asalin masu nuna soyayya, dalilin da ya sa shi wannan magana a zamanin, wallahi a zamanin baka isa ko yawon annabi kai magana ba za su je su yanka ka. Saboda imanin da ake da shi a Kano. Shehu ya ga soyayya, ya ga almajirai, ya ga masu yi saboda Allah, ya rude, ya rude, ya rude, har ya mance kanshi wa ma Barhamu yake faɗa cikin wata kasidar shi. Sai ya ta ma'asimatul faida, saboda ba za a taɓa annabi ko Shehu Tijjani a yi wasa ba. Amma yanzu mun zo na muna wasa saboda wani ra'ayi, wani ya ce wani ai taron mu ne, wannan taron daga Bauchi aka kawo shi ba namu bane, ana so a kawo wasa cikin jama'a. Ina me ya kawo wannan magana ciki? Amma sirri ne na Allah, kowane zamani da irin zamanin shi. Muna roƙon Allah sirrin nan da Shehu Ibrahim ya ce sai a Asimatul Faida, Allah ka kawo mana wannan sirri ya zo Bauchi.
Amin.
Allah ka ƙara wa mutanen Bauchi imani.
Amin.
Allah ka ƙara wa mutanen musamman manzon Allah.
Amin.
Allah shugabanninmu na Bauchi Allah ya saka musu.
Shehi ya ce aya feda ma mu ne muke zuwa mu taru a Kano.
Eh to gaji.
Wai zamanin ma shehi namu ya ce ai su suke ɗaukar almajiran duka Fulani daga duka a cika Kano. A ce Shehu ya gani ya ɗauka mutane Kano ne duka sai ta aka mutu bai. To yanzu daman ƙarshe yake nuna alama. To ƙarshe yake nuna alama. Yau alama ta nuna nan ne asimatul faidati. Don babu inda duniya yau zaka tsaya ka yi maganar manzon Allah baka tsoron kowa sai Allah, sai a nan wajen. Wannan gidan ne saboda zaman lafiyar, saboda addinin su, lokacin da aka hana sallar juma'a zamanin corona, a gidan shehi ne ake sallar juma'a sau uku.
Allahu Akbar.
Dan izala ya zo ya masu yin sallah 12 da ya zo su sallar juma'a su. Masu sallah da masu sallah na yan izala na biyu zo su sallar juma'a a gidan shehi. Sannan mu ko mu zo mu yi. Ba ka nuna cewa gida ne na Allah, gida ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, gida ne na Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Saboda me? Saboda zaman lafiyar su. Ko a Abuja abin da aka ce taron nan da kuka cewa kuna cewa a yawon Rasul da Sheikh Dahiru Bauchi kuka saka shine shugaban taro, ba wanda ma zai iya hana ku taro. Saboda tun da yake bai taɓa yin taro ake tashin hankali ba. Saboda mai saboda duk taron sa na Allah ne. Taron Allah ko ba ta da fitina. To Allah muka roƙa, ba wai mun ɓaci ba ne. Allah sirrin da Shehu Ibrahim ya faɗa ya kawo mana, ya ga wa shehi duk abin da na faɗa kai ka faɗa. To muna roƙon Allah da wannan sirri ka dawo mana da sirrin faida ya mamaye ya zama nan ne har kwatanta.
Allahu Akbar. Amin. Amin Maulana.
Allah ya taimake mu, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ba mu nasara insha Allah.
Amin.
Ina fata ba za ka sauke ba. Ga Shehu.
Shehi, ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato shehi ya tsuma ni, ban yi niyyar in ce komai ba, to amma kuma saboda maganganun da aka yi sai na ga ya kamata na ce. Kun san shi ita Kano wato wani irin gari ne wanda yake mai albarkar gaske, wanda Maulan Shehu Ibrahim yake faɗin cewa ahli Kano jazahumur rahman khairul jaza fahumul ikhwanu. A wani wajen kuma ya ce fahumul khulsanu.
Haka ne.
Saboda haka wato wannan alheri da ya taso, wato shehi ya yi tamanni cewar ya zo wannan gari. To ai daman da Kanan da Baucin duk abu ɗaya ne. Wato ina zaton dai shehi saboda wato irin abin nan ne na bare bari da Fulani, to shine ya ɗan toba wasu kalmomi. To amma in Allah ya yarda in aka tashi a Kanan, to za a yi mamakin yadda za a yi. Kuma daman dai ai su shehi su ne baqiyatu salaf. Wato duk abin da yake na faiza a yau, to su shehu su ne wato ainihin yanzu alƙiblar kowa kuma alƙiblar komai.
Wannan gaskiya ne.
Haka an fara a nan tare cewa kuma can shine mansha'in al'amarin, kuma Allah ya an koma da himmar wannan jagora Kadimul Faida, To za a ga yadda za a yi gagarumin taro.
Insha Allah. Barkar manzo Allah.
Zama wanda zai wato ainihin biya akan wannan wadda aka yi. Allah ya sa a yi wannan taro lafiya, a gama lafiya, kuma shi Allah ya karfafe shi, Allah ya ƙara masa himma, shi kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Shi wannan shine Shehu Tasiu wanda kuka ji an kama ɗin nan saboda wannan haka shine shugaban wannan tafiya tamu, kuma shine babban jikan Shehu Malam Tijjani, mahaifiyarsa ya Shehu Malam Tijjani. To alhamdulillah mun gode wa Allah, Allah ƙara taimakon mu. Jama'a da yawa sun yi magana. Shehi yana cewa 'yan siyasa kun ci amanar mu, mun riƙe muku addini, ko kun yi wasa da duniyar mu. Yanzu cikin fitina ake, wanda su kansu sun san ana cikin tashin hankali.
Gaskiya ne, Maulana.
Saboda rikin tsayawa akan harkar, ya kamata su ba wa addini hakkin shi, su ba wa siyasar su hakkin, a tsaya a daidaita. Sannan shugabanni na addini da ake cewa na ƙasa, su kuma sun tsaya ana son a mai da addini ma ya zama wasa. Ƙasa irin Najeriya da ta yi produce irin Shehu Atiku, Shehu Man Tijjani, manya-manyan malamai na duniya, kaji Shehu ma duk ana yake zuwa yana zuwa a ce an mai da addini ya zama abun wasa, sai wasa a Facebook. To dan Allah ku tsaya ku gyara, ku nemo malamai na asali, a tsaya a yi majalisa ta malamai ta asali wanda za su riƙa ba da na addini. Irin wannan maganganun sun taso ya zama cewa a ma ba za a yanke hukunci ba, sai an kai wa malamai sun duba, sannan kuma in abu ya kama mutum a hukunta shi yadda ya kamata a hukunta shi. Allah ya taimake mu. Game da ƙasa, abin da ake so game da shugaban ƙasar Amerika, to ba don kada ce mu da farko za mu ce mun gode masa. Me yasa muka gode masa? Ai ba shi ne ya ƙirƙiri, a'a, an kai masa ƙara ne cewa ana kaza a Najeriya. Shi abin da ya gani kenan misali ko? Wato ashe da mu ne ma muka rubuta masa takarda misali, muka kai masa, mun ma zai zo ya ce ana cutar musulmai a Najeriya misali. Halin da ƙasa take ciki, wannan kashe-kashe ba ka Muna sanar da shi ba Kirista kaɗai ake kashewa ba, da mu da Kirista duk ana kashe mu. Ƙasa tana cikin bala'i, tana cikin tashin hankali ne wannan abubuwa, kullum ana addu'a Allah ya sauke. Amma a matsayinsa na shugaba ya zo ya haɗa kai da shugabanninmu, ya kawo taimakon da za a yi taimako, Allah ya kawo ƙarshen wannan abu. Duk abin da yake kawo wannan surutan da bala'i, wannan abubuwan ne rena janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi kamun shekara 40 in ka zo addinin da ake Najeriya addinin zaman lafiya ne. Musulmai tsakanin su ba rikici, Kiristoci tsakanin mu da su kowa ya san da mun girma da su Faisal sa su Pascal ko su waye, duk a gidan muke kwana, ba ga gidan musulmi ga gidan Kirista, haka aka rayu. Amma tun da waɗansu yan uwa suka samo karatu daga ƙasar waje suka kawo sabon addini, gaba ɗaya da musulman ba zaman lafiya da wanda ba musulmi ba zaman lafiya. Muna roƙon Allah ya mana maganin wannan abu, Allah ya ƙara taimakon mu. Kuma a sani wannan tafiya ta Muhammadawa insha Allah an fara ta kenan. Duk wanda yake son manzon Allah yana cikin wannan tafiya. Duk wanda yake rena zamanin manzon Allah ko zai karanta wani hadisi ko wani aya ko ya ce wai za a rena annabi, ba ma tare da shi. Kuma Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Yanzu insha Allah za mu yi tattaki ko da na minti 5 ne, idan za mu laka a can haka mu gangaro mu dawo masallaci mu yi sallar la'asar, sannan masu fita zagaye kuma sai su fita insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Eh? Na? Eh, to wannan malamai waɗansu sun faɗa a ita yi. Maganar zaɓe lallai lallai tun da yanzu mutane su suke kwatan haƙƙinsu. Muna gaya musu yanzu an tashi an tsaya, ana da katin zaɓe kuma a ƙara a yi da yawa, za mu riƙe. Yabun ya wuce wasa jama'a. Da harkar Najeriya ɗan siyasa daban, sarki daban, malami daban, ba ruwan kowa da kowa, gwamnati daban. To amma yanzu an tattara a komai an mai da shi wajen gwamnati. To gwamnati ta zama zuciya ce ta al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wata tsoka a jikin mutum, in ta yi kyau mutum ya yi kyau, in ta lalace mutum ya ita ce zuciya, zuciya, zuciya. To jama'a, dan Allah yanzu a tsaya a riƙa duba wane ne mutumin kirki mai zuciya don mu gyara zukatanmu. A duba cikin al'umma, a daina damuwa da maganar kuɗi, kuɗi, kuɗi. Nawa zai baka da zaka shekara 4? Yanzu ba shi za mu cikin wannan masifar ba. A tsaya a tantance, a samu yan siyasa su da kansu fitar da wanda aka san yana jin tausayin al'umma zai taimaka. Yanzu magana nan ya wuce ba. Da jama'a ba sa shiga siyasa, amma jama'a mu za su shiga gaba ɗaya don su fitar da me kuke ce mishi? Gurbin cikin siyasa, a kawo mutanen kirki. Mutanen kirki ba su da kuɗi, yanzu wanda suke lalata su suke da kuɗi. Haka 'yan siyasa yanzu buƙatar su tara kuɗi kawai, in zaɓe ya zo su ba da kuɗi a yi zaɓe. Wanda wannan ba al'adar ƙasar nan ba ne. Haka an kawo mana duk irin wayannan abubuwa, amma insha Allah da addu'a, da addu'a, da addu'a Allah zai kiyaye. Ƴan uwan mu su fa dan Allah dan Annabi a tsaya da addu'a ƙofar Allah. Wallahi da shi za mu fi ƙarfin kowa. Ce ya ce muna da addu'a, muna da jama'a. Zamanin ne ya zama ga dole a yi magana, in bai zata bai kuma ba ruwanmu da wanda za su yi magana. Amma yanzu a sani gwamnati ita ce zuciyar al'umma.
Bana cika addu'a sakokin da aka yi.
Eh, gwamnati yau ita ce zuciya. In ba ku sa mutumin kirki ba, ku ka jawo kanku. Daga muna roƙon Allah ya kawo mana masu kirkin 'yan siyasa. Allah ya kawo mana masu kirkin 'yan siyasa. Duk ɗan siyasa kuma da yake ganin cewa wai shi yana raina janibin Annabi ce zai zama gwamna ko ɗan sanata, ƙarya yake. Musamman a jihar Bauchi. Duk wani wanda ya ce wai ɗan siyasa ne amma an san cewa baya tare da mutanen Allah, to ya mance maganar zaman gwamnan Bauchi. Saboda Bauchi ƙasa ce ta mutanen Allah, ƙasa ce ta mutanen kirki. A ƙirga gwamnati mutum daga can har yau ba taɓa yin mutum banza cikin gwamnatin Bauchi ba. Kowa sai ka samu halinsa mai kyau ne, sai dai wataƙila ɗan samu ɗan kusa kusa waɗansu suna ɓata. Saboda mai gari ne da Allah ya zaɓe ta. Dama Ubangiji ya ce ku gyara in gyara muku. To saboda haka mutanen Bauchi saboda yawan zikirin Allah su, gari ne na Bauchi ba sallah, samari da kowa za ga yadda ake ibada. Dan Allah ba zai kawo musu mutumin banza ba. Duk wanda ya san cewa jikin jininsa ba yana ji bai san waɗansu mutane, to wallahi ya mamace maganar gwamnan Bauchi. Ba zai yi ba, Allah ne ke zaɓe. Kuma roƙon Allah zaɓe ba zai zama ba. Allah ya taimake mu. Sokotun Qur'ani da aka yi na ƙasar nan, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kawo mana alheri. Shi na mu Allah ya kara masa lafiya. Shugabannin mu Allah ya shiga zukatansu, Allah ya ba su wakilai masu kyau. Gwamnatin tarayya Allah ya baki wakilai da za su zama wakilan mutanen kirki. Hakika ana kukan rashin yawan mutanen kirki a cikin hukuma, wannan gaskiya ne. Ba mutanen kirki ba su da wakili.
Babu waɗansu da suka ɗauki wani janibi ita kawai suke aiki, ba ruwansu da sauran janibai. To duk wannan sako ne na nan zaman lafiya, an samu da zaman lafiya, mu ci gaba da addu'o'in mu. Amma Allah ya sa jama'a su sani, Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah mun tuba kamar da dan waya faɗa mu ba za mu iya ba, Allah ka ji tausayin mu. Albarkan alqur'ani da karanta, albarkan addu'o'in da aka yi, Allah ya karɓa. Da wannan fitowar mu na nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah da wannan dama Allah ya ba mu alheri, Allah ya saka iyayen mu da alheri. Yanzu kamar da muka da za mu yi addu'a fatan za ta fati kafa uku, sannan za mu dan tattaki haka mu za a yi dan jere haka a dan gana la ilaha illallah. An gama lokacin sallah mu zo mu yi sallah, sai ko masu zahara su yi. Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. An san Bauchi gari manzon Allah ba abun da ne ba za a yi lafiya a gama lafiya. Mun gode wa Allah kuma da ya mana wannan arziki. Allah ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Assalamu alaikum.
Kamar yadda kuka ji, yanzu za a yi.